Ango da uwar ango sai sun yi rawa a fili. Kaddara in a garin nan auren gaba da a nan za a yi. Ubannin na ɓangaren dukan biyu za su haɗu a bakin fili. In an kira, a kira uban ango da uban amarya. Ba kunya ya tika rawa a fili. A sa mishi Nuhu Bari.
Malami ya ba da addu'a ba ba shi kuɗi ba.
Nuhu Bari. Wani gurin ma sai ce to akwai malam wai da ko limami da zai buɗe mana filin da addu'a.
Na'am.
Idan ya buɗe da addu'a zai ce to shi ba dan sa mishi kaset sai dan taba rawan.
Allahu Akbar.
To wallahi ya ku yan uwana, Allah Dabi'o'i ne wanda yake ba na musulunci ba.
Allahu Akbar.
Ba na musulunci ba. Ko nan arewa in suka shigo mana nan, kallonmu ba mu waye ba addini. Akwai shekarar da abokina na yi auren fari, ran 30 2011, watan 12. Abokina taho daga Zaria, anguwan shi yana can ABU Samaru, Abdurrahman, wannan ka ya san shi. Aure na biyu da na yi ma ya zo bariyan can. Wallahi ya iso kauyenmu, na ɗauki mashin na je na tare shi a jihar. An zo an daura aure na nan da shi an koma. Ranar da za a kawo amarya, an daura auren dawo, na hada shi da wani aboki na kai musu je su yi wanka a teku a kogin garinmu. Yana isa ya ga mata da fatali da su abun nan suna wanka.
Na'am.
Sai yake tambaya ya ce, "Malam Inuwa, wa'annan musulmai ne?" Ya ce, "Wallahi musulmai ne." Da ya dawo ya sami ne ya ce, "Malam Kabir, kuna da aiki. Wai musulmai ne su yi wanka mata da fan da fatali a teku tsirara?" Abun ya bashi mamaki saboda babu shi a yankunansu irin wannan dabi'a. Mu kuma ku je kuwa kauyukanmu wanda muke nan muna da ƙananan kogi, ku ga yadda matayenmu suke wanka teku. Kaddara ma akwai hanya mai wucewa, za ka tafi wani gari, za ka wuce su, ko kallo ba za su yi maka ba. Wa'annan duka dabi'o'i da wa'anda suke miyagu sun yi hannu riga da musulunci. Kuma geran Allah da wuta yake yi. Aka ce Allah ya gera mu, a'a, Allah ba shi zai sauko ya gera mana ba, mu din da za mu tashi mu gyara ayyukan. Ka inganta aqidanka, ka inganta aqidan iyalanka. In auraswa za ka yi, ka nemi menene sunna ya karantar. In yarka za ta yi walima, a yi gayyan taron cin abinci, in an samu mai tunatarwa to yayi, ko ko aka yi gayyan ma'anar cin abincin kadai shine waliman ai. Lafazin walima shine taron cin abinci, ba wai da wa'azi ake nufi ba. Sai dai kawai haduwan ne aka ce to a samu almajirai su dan tunatar, amma ba munasaban wai walima sai an yi wa'azi ba. A'a, dama walima shine ma'ana taron cin abinci. Abdullahi da ya aure, da ya gaya wa annabi, ya ce na aure, annabi ya ce aulim walau bi sati, yi walima ko da da dan akuya maka yanka, a dan dafa wa al'umman musulmai su zo su ci. Da a wanda ake yi dan tunatarwa ne kada a rabu haka, samu almajirai da maluma daga cikin su tunatar da al'umma, ko a yi munasaba na zamantakewan aure da yadda amaryan da angon za su yi zaman aure. Kuma ku duba matsaloli na rashin zaman lafiya na auratayyar da ake samu daga farkon auren ne ake tsokanin fushin Allah madaukakin sarki.
Na'am.
Daga farkon ne. In ba ku a nan garin nan ba, can kauyukan mu kam matasan mu an lalace. Kamin mutum ya sallama gidan uba ma ya gama jogon yariya na waje tukuna. Duk sako na lungu na jikinta ya gama tattabawa waje, uba bai sani ba. Ka gani daga nan kai ka lalata albarkan aurenka. Kai ka lalata albarkan aurenka. Ka tari 'yar mutane a unguwa kawai a hanya, Da nufi kana son ta, ina ka san irin wannan dabi'an? Ba na musulmin farko ba, mutumin ƙwarai na ƙarshe ba dabi'an shi ba ne. Idan ka kan 'yar mutum, to ka yi sallama ga uba. In kai ba za ka iya zuwa da kanka ba, aiki wani yayanka ko babanka ya zai tambaya maka, ‘yarka wance in ba kai mata miji ba, yaro na wai ne ya ganta yana son ta. Sai ce a ba in alkawarin kowa ba, ga yamshe zo yi jance, sai a ba su filin jama'a gida. Ba kamar yadda mutane suke tunani, ai saurayi ne ai ya zo wanda zai aure ta, sai ɗauke ta nan daga nan ƙofar gidan nan su tafi can makarantar firamare, sai su yi hira a wurin. Shari'a bai yadda ba. A cikin farfajiyar gida a shimfida musu tabarma, idan keɓe wani ƙarƙashin kadanka a sa musu tabarma su zauna wuri su yi hira su. Kuma hiran kuma ba da dare ba, a tawo ido na ganin ido, ko bayan la'asar ko bayan azahar.
Allahu Akbar.
Shi yasa arewa suka fi mu wallahi. Ni ban taba gani hiran dare ba. Da na zauna birnin Zaria ban taba ganin hiran dare ba. Duk matashin da yake son budurwa da rana suke yin hiransu, kuma kofan gidan ko tsakiyar gidan iyayenta. Su sun musuluntar da wayannan abubuwan gaba ɗaya, amma mu har yanzu mu rude ba mu ganewa. Musulunci ya tafi ya bar mu baya. Kalla yadda rayuwarmu ya kasance a yau. Kamar yadda na faɗa, mu muka so kano fushin ta yadda yin auren ba za ta yi albarka ba. Ka sa babanka ya yi rawa a fili, ka sa mamanka ta yi rawa a fili, ita matan ta yi rawa a fili, wani saboda mannan kuɗi ya taba maka mata a sauƙi, wanda ake ka ɓoye ta ma.
Na'am. Allahu Akbar.
Daga nan albarka ya soma tafiya. To mu gera irin waɗannan al'adu, mu zama mutanen ƙwarai. Kada mu yadda mu kamantu da mutanen da ba musulmai ba wurin dabi'o'insu da sa suturansu da bukukuwansu, mu aro daga gare su. Najasa suke, ba wani abun da za su nuna mana al'adarmu. Musulunci yana da al'adar shi tun tele-tele daga zamanin sahabbai har yau. Sai dai mu ne kawai ba mu yi bincike ba. Muna da suturanmu wanda musulunci ya karantar da mu, ba sai mu aro kalan nau'in sutura daga gare su ba. Nan cikin ganye maza ka ganfa yariya za ta yi walima ma sai an dan a yi wani dan buka-buka wai su shiga ciki. Wannan ma duk kamantuwa ne da harkan coci. Me yasa ba za ku zauna a fili ba, waya idan wani dan buka ita da kawayen su shiga ciki, sa'annan malamai su zauna suna karanta su. Akwai group na wa'annan yan zafi ne, in sun je irin wannan walima, in har sun gan iri yan matan in sun yi wannan bukan suna yaye shi. Kuma na yarda da ɗabi'ansu, akwai yan zafi daga cikinsu. Ai auren coci ne ake yin irin wannan buka buka. Kenan in mun duba nan babu biki na rawa gurin musulunci, babu shi. Babu biki na rawa a shigar da kowa, yan uwan mijin kowaye, uba da sauransu a fili, babu shi. Allah shi datar da mu. To nan annabawa Allah ya umurce su su sai da addini.
Na'am.
Sai Allah madaukakin sarki magwayi, wace aya ka karanta mana?
وإن الذين أورثوا الكتاب من بعدهم لفي شك منه مريب. فلذلك فادع واستقم، فادع واستقم كما أمرت ولا تتبع أهواءهم وقل آمنت بما أنزل الله من كتاب
وأمرت لأعدل بينكم الله ربنا وربكم لنا أعمالنا ولكم أعمالكم لا حجة بيننا وبينكم الله يجمع بيننا وإليه المصير.
Muna bayani manzo sallallahu alaihi wa sallam a jinkirta musu azaba zuwa ga ajali abun ambato. In ba don ajalin ba da annabi ya roki Allah ya jinkirta musu wato azaba waɗanda aka ba su littafi a bayan su Yahudu da Nasarawa. Sai Allah madaukakin sarki mabuwayi yake cewa falizalika, saboda haka fad'u, ka kira zuwa ga addinin musulunci, wastaqim, ka daidaita ya annabi Muhammad, kama umirta, kama yadda aka umurce ka. Wala tattabi ahwa'ahu, kar ka yadda ka bi soye-soyen zukatansu. Wa qul, ka ce musu amantu, na yi imani, bima anzalallah, da abunda Allah ya saukar min alkitabi, na littafi. Wa umirtu, ni annabi Muhammad an umarce ni, la a'dila bainakum, na yi adalci tsakaninku. Allahu rabbuna, Allah shine mahaliccinmu, wa rabbukum, kuma shine mahaliccinku. Lana a'maluna, ayyukanmu na gare mu, wala kun a'malukum, kuma ayyukanku na kafirci na gare ku. La hujjata bainana wa bainakum, babu wani hujja tsakaninmu da ku. Wannan Allah ke gawa annabi Muhammad ya gawa kafirai, la hujjata bainana wa bainakum, babu hujja tsakaninmu da ku. Saboda mene? Da bayyanan gaskiya game da ƙarya. Allah shi datar da mu. Wannan aya mai karanci Allah na bayyana mana cewa annabi sallallahu alaihi wasallama ya kiraye su zuwa ga musulunci kuma ya daidaita kamar yadda Allah ya umarce shi, ya daidaita kan shari'a kamar yadda Allah ya umarce shi. Kada yadda ya bi son zuciyar ma'ana Yahudawa ko ya bi son zuciyar kafirai. Kuma Allah ya ce adalci tsakaninsu, kuma ya ce ya yi imani da abun da aka saukar daga mahalicinsu, ma'ana daga mahalicinmu, kuma ni an umarce ne na yi adalci tsakaninku. Shi yasa annabi ko da ba Yahude ne, in yana da gaskiya musulmi yake da laifi, sai ya ba wa ba Yahude gaskiyan shi, ya ba ma musulmi rashin gaskiyan shi. Kamar yadda ya faru ga waɗansu munafukai wanda ake kira su Du'umatu da yan uwan shi. Wani daga cikin musulmai aka yi yaƙi, kayan ganiman da aka tara sai ya sato gari, ya je ya boya gidan wani Bayahude. Garin na tararowa yana mana zuba haka har gidan Bayahude. Aka nema aka bi sawun garin har gidan Bayahude, aka ce a sai kai ne barawa? Ce a'a, musulmai ku ne suka kawo min ajiya, musulmai ku ne suka kawo min ajiya, ba ni na yi sata ba. Sai munafikai suka haɗa kai cewa annabi a duk yadda za a yi, tunda aka gano musulmai ne, wancan sahabin munafikin wanda ya wannan aikin shi ya yi sata, to kawai bari a haɗa kai, kawai je gurin annabi ya yi rufa-rufa a bawa ba yahudan nan rashin gaskiya. Aka gaya wa annabi sallallahu alaihi wasallam, sai Allah madaukakin sarki ya saukar da aya ya kuɓutar da wannan ba yahudin.
Ya kuɓutar da shi. Ya saukar da aya, ya kuɓutar da Bayahudi, aka ba wa Bayahudi gaskiya, aka ba wa waɗannan musulmai da suka haɗa kai. Annabi ya ce ba ku da gaskiya. To shine Allah ya ce wa umirtu an a'dila bainakum, ni an umurce ni na yi adalci tsakaninku, ya ku sahabbaina da waɗanda suke ba musulmai ba duka na yi musu adalci. Wannan shine jamala na musulunci, kyau na musulunci kenan. Ko da mutum ba musulmi ba, shari'a ya umurce ka kai mishi adalci.
Na'am.
Allah shi datar da mu. Saboda haka ina gan wannan gaba ta wannan aya, gobe idan muka zo za mu sake maimaita ta. Wannan ya kai mu ga ƙarshen karatunmu a yau a nan Masjidi Abu Ali bin Abi Talib. Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Nana Khadija.
Ta samu suna.
A za ta fi da Nana Khadija. Za ta fi da Nana Khadija.
Ta.
Masjidu Nana Khadija.
Ta shi kenan. Jamilin jidda. Allah ya datar da mu. Ya Allah ka yafe mana dukkan kurakuran mu. Ya Allah, abin da muka fassara din ya shi ba mu ladanta. Kuskure saboda ƙarancin ilimi ko tuntuɓe harshe, Allah shi yafe mana ita. Ya Allah, muna roƙonka ka ɗaukaka musulunci da musulmai, ka kaskantar da kafirci da kafirai. Ya Allah, muna roƙonka marasa abun hannu masu nema da ƙarfin su, Allah ka ba su, masu shi kuma Allah ka wadata musu. Ya Allah, muna roƙonka ka ɗaukaka musulunci da musulmai, ka kaskantar da kafirci da kafirai. Mata masu juna biyu Allah ka sauke su lafiya. Waɗanda suke masu nema ya Allah ka ba su. Ya Allah ka zauna da Najeriya mu lafiya, ka zauna da jihohin mu lafiya, ka zauna da garuruwan mu lafiya. Ya Allah, muna roƙonka marasa lafiya wanda suke kwance a gida ko suna asibiti, Allah ka kara musu lafiya. Mu da muke da Allah ya ba su lafiya, mu da muke da sauran lafiya muna dogarawa, Allah ka kara mana lafiya tare da kyawawan ayyuka. Allah ka nuna mana kariya kariya ce ka ba mu ikon guje mata, ka nuna mana gaskiya gaskiya ce ka ba mu ikon binta. Ya Allah, muna roƙonka ka sanya mu daga cikin waɗanda za a yanta cikin wannan wata. Ya Allah, muna roƙonka matasanmu maza da mata, Allah ka shiryar da su shirya musulunci. Mu da iyalanmu gaba ɗaya Allah ka shiryar da mu shirya musulunci. Matasanmu masu neman aure cikin maza, Allah ka ba su mata na gari. Cikin matan Allah ka ba su maza na gari. Ya Allah, muna roƙonka sarakunanmu daga mataki na sama har ƙasa, Allah ka ba su iko yi mana adalci. Ya Allah, wanda suke ba masu adalci ba ka san da su, ka canja masu. Wa subhanaka Allahumma ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilayk. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. An ango da uwar ango sai sun yi rawa a fili. Kaddara in a garin nan auren gaba da a nan za a yi. Ubannin na ɓangaren dukkan biyu za su haɗu a bakin fili. In an kira a kira uban ango da uban amarya. Ba kunya ya cika rawa a fili. A sa mishi Nuhu Bari.
Malami ya ba da addu'a ba ya ba shi kuɗi ba.
Nuhu Bari. Wani gurin ma sai ce to akwai malam wai ko limami da zai buɗe mana filin da addu'a.
Na'am.
Idan ya buɗe da addu'a zai ce to shi ba dan sa mishi kaset sai dan taba rawan.
Allahu Akbar.
To wallahi ya ku yan uwana, Allah Dabi'o'i ne wanda yake ba na musulunci ba.
Allahu Akbar.
Ba na musulunci ba. Ko nan arewa in suka shigo mana nan, kallonmu ba mu waye ba addini. Akwai shekarar da abokina na yi auren fari ran 30 2011 watan 12. Abokina tawo daga Zaria, angon shi yana can ABU Samaru, Abdurrahman, wannan kayan sanki. Aure na biyu da na yi ma ya zo bariyan can. Wallahi ya iso kauyenmu, na ɗauki mashin na je na tare shi a jihar. An zo an daura aure na nan da shi an koma. Ranar da za a kawo amarya an daura auren dawo, na hada shi da wani aboki na kai musu je su yi wanka a teku a kogin garinmu. Yana isa ya ga mata da fatali da su abun nan suna wanka.
Na'am.
Sai yake tambaya ya ce, Malam Inuwa, wa'annan musulmai ne? Na ce wallahi musulmai ne. Da ya dawo ya sami ne ya ce, Malam Kabir, kuna da aiki. Wai musulmai ne su yi wanka mata da fan da fataliyar teku tsirara. Abun ya bashi mamaki saboda babu shi a yankunansu irin wannan ɗabi'an. Mu kuma ku je kuwa kawukanmu wanda muke nan muna da ƙananan kogi, ku ga yadda mata mu suke wanka ta. Kaddara ma akwai hanya mai wucewa, za ka tafi wani gari, za ka wuce ko kallo ba za su yi maka ba. Wa'annan duka dabi'o'i da wa'anda suke miyagu sun yi hannu riga da musulunci. Kuma geran Allah da wuta yake yi. Aka ce Allah ya gera mu, a'a, Allah ba shi zai sauko ya gera mana ba, mu din da za mu tashi mu gyara ayyukan. Ka inganta aqidanka, ka inganta aqidan iyalanka. In auraswa za ka yi, ka nemi menene sunna ya karantar. In yarka za ta yin walima, a yi gayyan taron cin abinci, in an samu mai tunatarwa to yayi, ko aka yi gayyan ma'anar cin abincin kadai shine waliman ai. Lafazin walima shine taron cin abinci, ba wai da wa'azi ake nufi ba. Sai dai kawai haduwan ne aka ce to a samu almajirai su dan tunatar, amma ba munasaban wai walima sai an yi wa'azi ba. A'a, dama walima shine ma'ana taron cin abinci. Abdullahi da ya aure, da ya gaya wa annabi ya ce na aure, annabi ya ce aulim walau bi sati, yi walima ko da da dan akuya maka yanka a dan dafa wa al'umman musulmai su zo su ci. Da a wanda ake dan tunatarwa ne kada a rabu haka samu almajirai da maluma daga cikin musu tunatar da al'umma, ko a yi munasaba na zamantakewan aure da yadda amaryan da angon za su yi zaman aure. Kuma ku duba matsaloli na rashin zaman lafiya na auratayyar da ake samu daga farkon auren ne ake sokanin fushi Allah madaukakin sarki.
Na'am.
Daga farkon ne. In ba ku a nan garin nan ba, can kauyukan mu kan matasan mu an lalace. Kamin mutum ya sallama gidan uba ma ya gama jogon yariya na waje tukuna. Duk sako na lungu na jikinta ya gama tattabawa waje, uba bai sani ba. Ka gani daga nan kai ka lalata albarkan aurenka. Kai ka lalata albarkan aurenka. Ka tari 'yar mutane a unguwa kawai a hanya da nufi kana son ta, ina ka san wani wannan dabi'an ba na musulmin farko ba, mutumin ƙwarai na ƙarshe ba dabi'an shi ba ne. Idan ka kan 'yar mutum to ka yi sallama ga uba. In kai ba za ka iya zuwa da kanka ba, aiki wani yayanka ko babanka ya zai tambaya maka, ‘yarka wance in ba kai mata miji ba, yaro na wai ne ya ganta yana son ta. Sai ce a ba yin alkawarin kowa ba, ga ya mishe zo yi jance, sai a ba su filin jama'a gida. Ba kamar yadda mutane suke tunani, ai saurayi ne ai ya zo wanda zai aure ta, sai ɗauke ta nan daga nan ƙofar gidan nan su tafi can makarantar firamare sai su yi hira a wuri. Shari'a bai yarda ba. A cikin farfajiyar gida a shimfida musu tabarma, dan keɓe wani ƙarƙashin kadanka a sa musu tabarma su zauna wuri su yi hira su. Kuma hiran kuma ba da dare ba, a tawo ido na ganin ido, ko bayan la'asar ko bayan azahar.
Allahu Akbar.
Shi yasa arewa suka fi mu wallahi. Ni ban taba gani hiran dare ba. Da na zauna birnin Zaria ban taba gani hiran dare ba. Duk matashin da yake son budurwa da rana suke yin hiransu, kuma kofan gidan ko tsakiyar gidan iyayenta. Su sun musuluntar da wayannan abubuwan gaba ɗaya, amma mu har yanzu Mu rude ba mu ganewa. Musulunci ya tafi ya bar mu baya. Kalla yadda rayuwarmu ya kasance a yau. Kamar yadda na faɗa, mun muka so kano fushin ta yadda yin auren ba za ta yi albarka ba. Ka sa babanka ya yi rawa a fili, ka sa mamanka ta yi rawa a fili, ita matan ta yi rawa a fili, wani saboda mannan kuɗi ya taba maka mata a sauƙi wanda ake ka ɓoye ta ma.
Na'am. Allahu Akbar.
Allahu Akbar.
Daga nan albarka ya soma tafiya. To mu gera irin waɗannan al'adu, mu zama mutanen ƙwarai. Kada mu yadda mu kamantu da mutanen da ba musulmai ba wurin dabi'o'insu da sa suturansu da bukukuwansu, mu aro daga gare su. Najasa suke, ba wani abin da za su nuna mana al'adanmu. Musulunci yana da al'adan shi tun tele-tele daga zamanin sahabbai har yau, sai dai mu ne kawai ba mu yi bincike ba. Muna da suturanmu wanda musulunci ya karantar da mu, ba sai mu aro kalan nau'in sutura daga gare su ba. Nan cikin ganye maza ka ganfa yariya za ta yi walima ma sai an dan a yi wani dan buka-buka wai su shiga ciki. Wannan ma duk kamantuwa ne da harkan coci. Me yasa ba za ku zauna a fili ba, waya idan wani dan buka ita da kawayen su shiga ciki, sa'annan malamai su zauna suna karanta su. Akwai group na wa'annan yan zafi ne, in sun je irin wannan walima, in har sun gan iri yan matan in sun yi wannan bukan suna yaye shi. Kuma na yarda da ɗabi'ansu, akwai yan zafi daga cikinsu. Ai auren coci ne ake yin irin wannan buka buka. Kenan in mun duba nan, babu biki na rawa gurin musulunci, babu shi, babu biki na rawa a shigar da kowa, yan uwan mijin kowaye, uba da sauransu a fili, babu shi. Allah shi datar da mu. To nan annabawa Allah ya umurce su su sai da addini.
Na'am.
Sai Allah madaukakin sarki magwayi, wace aya ka karanta mana?
وإن الذين أورثوا الكتاب من بعدهم لفي شك منه مريب. فلذلك فادع واستقم كما أمرت ولا تتبع أهواءهم وقل آمنت بما أنزل الله من كتاب وأمرت لأعدل بينكم الله ربنا وربكم لنا أعمالنا ولكم أعمالكم لا حجة بيننا وبينكم الله يجمع بيننا وإليه المصير.
Muna bayani manzo sallallahu alaihi wa sallam a jinkirta musu azaba zuwa ga ajali abun ambato. In ba don ajalin ba da annabi ya roki Allah ya jinkirta musu wato azaba waɗanda aka ba su littafi a bayan su Yahudu da Nasarawa. Sai Allah madaukakin sarki mabuwayi yake cewa falizalika, saboda haka fad'u, ka kira zuwa ga addinin musulunci, wastaqim, ka daidaita ya annabi Muhammad, kama umirta, kama yadda aka umurce ka, wala tattabi ahwa'ahu, kar ka yadda ka bi soye-soyen zukatansu. Wa qul, ka ce musu amantu, na yi imani, bima anzalallah, da abunda Allah ya saukar, min alkitabi, na littafi. Wa umirtu, ni annabi Muhammad an umarce ni, la a'dila bainakum, na adalci tsakaninku. Allahu rabbuna, Allah shine mahaliccinmu, wa rabbukum, kuma shine mahaliccinku. Lana a'maluna, ayyukanmu na gare mu, wala kun a'malukum, kuma ayyukanku na kafirci na gare ku.
La hujjata bainana wa bainakum, babu wani hujja tsakaninmu da ku. Wannan Allah ke gawa Annabi Muhammad, ya gawa kafirai, la hujjata bainana wa bainakum, babu hujja tsakaninmu da ku. Saboda mene? Da bayyanan gaskiya game da ƙarya. Allah shi datar da mu. Wannan aya mai karanci, Allah na bayyana mana cewa Annabi sallallahu alaihi wasallama ya kiraye su zuwa ga musulunci, kuma ya daidaita kamar yadda Allah ya umurce shi, ya daidaita kan shari'a kamar yadda Allah ya umurce shi. Kada yadda ya bi son zuciyar ma'ana Yahudawa ko ya bi son zuciyar kafirai. Kuma Allah ya ce adalci tsakaninsu, kuma ya ce ya yi imani da abun da aka saukar daga mahalicinsu, ma'ana daga mahalicinmu, kuma ni an umarce ne na yi adalci tsakaninku. Shi yasa Annabi ko da ba Yahude ne, in yana da gaskiya, musulmi yake da laifi, sai ya ba wa ba Yahude gaskiyan shi, ya ba ma musulmi rashin gaskiyan shi. Kamar yadda ya faru ga waɗansu munafukai wanda ake kira su Du'umatu da yan uwan shi. Wani daga cikin musulmai aka yi yaƙi, kayan ganiman da aka tara sai ya sato gari, ya je ya boya gidan wani Bayahude. Garin na tararowa yana mana zuba haka har gidan Bayahude. Aka nema aka bi sawun garin har gidan Bayahude, aka ce a sai kai ne barawa? Ce a'a, musulmai ku ne suka kawo min ajiya, musulmai ku ne suka kawo min ajiya, ba ni na yi sata ba. Sai munafikai suka haɗa kai cewa Annabi a duk yadda za a yi, tunda aka gano musulmai ne, wancan sahabin munafikin wanda ya wannan aikin shi ya yi sata, to kawai bari a haɗa kai, kawai je gurin Annabi ya yi rufa-rufa, a bawa ba Yahudan nan rashin gaskiya. Aka gaya wa Annabi sallallahu alaihi wasallam, sai Allah madaukakin sarki ya saukar da aya, ya kuɓutar da wannan ba Yahudin, ya kuɓutar da shi. Ya saukar da aya, ya kuɓutar da Bayahudin, aka ba wa Bayahudin gaskiya, aka ba wa waɗannan musulmai da suka haɗa kai, Annabi ya ce ba ku da gaskiya. To shine Allah ya ce wa umirtu an a'dila bainakum, ni an umurce ni na yi adalci tsakaninku, ya ku sahabbaina da waɗanda suke ba musulmai ba duka na musu adalci. Wannan shine jamala na musulunci, kyau na musulunci kenan. Ko da mutum ba musulmi ba, shari'a ya umurce ka kai mishi adalci.
Na'am.
Allah shi datar da mu. Saboda haka ina gan wannan gaba ta wannan aya, gobe idan muka zo za mu sake maimaita ta. Wannan ya kai mu ga ƙarshen karatunmu a yau a nan Masjidi Abu Ali bin Abi Talib. Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Nana Khadija.
Ta samu suna.
A za ta fi da Nana Khadija. Za ta fi da Nana Khadija.
Ta.
Masjidu Nana Khadija.
Ta shi kenan. Jamilin jidda. Allah ya datar da mu. Ya Allah, ka yafe mana dukkan kurakuran mu. Ya Allah, abin da muka fassara din ya shi ba mu ladanta. Kuskure saboda ƙarancin ilimi ko tuntuɓe harshe, Allah shi yafe mana ita. Ya Allah, muna roƙonka ka ɗaukaka musulunci da musulmai.
Ka kaskantar da kafirci da kafirai. Ya Allah, muna roƙonka marasa abun hannu masu nema da ƙarfin su, Allah ka ba su, masu shi kuma Allah ka wadata musu. Ya Allah, muna roƙonka ka ɗaukaka musulunci da musulmai, ka kaskantar da kafirci da kafirai. Mata masu juna biyu, Allah ka sauke su lafiya. Waɗanda suke masu nema, ya Allah ka ba su. Ya Allah, ka zauna da Najeriya mu lafiya, ka zauna da jihohin mu lafiya, ka zauna da garuruwan mu lafiya. Ya Allah, muna roƙonka marasa lafiya wanda suke kwance a gida ko suna asibiti, Allah ka kara musu lafiya. Mu da muke da, Allah ya ba su lafiya. Mu da muke da sauran lafiya muna dogarawa, Allah ka kara mana lafiya tare da kyawawan ayyuka. Allah ka nuna mana kariya kariya ce, ka ba mu ikon guje mata. Ka nuna mana gaskiya gaskiya ce, ka ba mu ikon binta. Ya Allah, muna roƙonka ka sanya mu daga cikin waɗanda za a yanta cikin wannan wata. Ya Allah, muna roƙonka matasanmu maza da mata, Allah ka shiryar da su shirya musulunci. Mu da iyalanmu gaba ɗaya, Allah ka shiryar da mu shirya musulunci. Matasanmu masu neman aure cikin maza, Allah ka ba su mata na gari. Cikin matan, Allah ka ba su maza na gari. Ya Allah, muna roƙonka sarakunanmu daga mataki na sama har ƙasa, Allah ka ba su iko yi mana adalci. Ya Allah, wanda suke ba masu adalci ba, ka san da su, ka canja masu. Wa subhanaka Allahumma ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilayk. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.